الرحيم. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم، يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستاذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا، يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا محمد النبيين والمرسلين وما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ومن لا يترك قابلا إلا ولاه ولا مشكلة إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وتركنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو أوتنا به علينا كلما شئنا وأردنا وتركنا بها متى عالية بفضلك وكرمك يا الله الغيوب يا حفيظ يا من لا يقود حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة شيء ادري لنا بهذا الماضي والتأتي بنظرة تأتينا بالزمن. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 12 a cikin sura ta 33, ita ce suratul ahzabi, cikin bayani akan abin da ya shafi a yaƙin Ahzab, inda Allah ka yi bayanin cewa wa idh yaqulu al-munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Wannan magana waɗannan munafukai, wato akwai Mu'tabu bin Bashirin sunansa kenan, da shi da Ausu bin Qaiziyin. Waɗannan mutane suna kawo ga magana daga cikin munafukai, suna maganganu cewa wai shi Muhammadu yana muna alƙawalin cewa wai zai samu, za a ci Farisa, za a ci Rum, za a ci kaza, za a ci kaza, alhalin ga ɗaya mutum bai ko iya ta gida dai saboda tsananin tsoro. Shi na wa magana gashi kowa ya kasa hita. Shi na Allah ce waskurka ambata ya Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam iz yaqulu al munafiquna, sanda munafukai ka cewa wallazina fi qulubihim maradun, da waɗannan da suke maradun rauni Wato shine wato lohu, wato raunin itikadin kuduri fi qulubihim ciki a cikin zukatansu, suka cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wato Allah da manzonsa wato bai muna alƙawari wato komai ba, sai wanda Allah manzo Allah ya musu alƙawarin cin nasara ɗin nan, wai wanda alƙawari da annabi da Allah da manzo suka yi, da yake manzo Allah ya ce Allah ya gwada, Jibril ya ce Allah ya ce mai, to wai ba wa da Allah wa rasuluhu, da Allah da manzonsa gaba ɗaya wato ba su yi mana alƙawarin komai ba bin nasari, wato da cewa samun nasarar nan illa gururan sai rudi batilan na ƙarya. Allah ya kiyaye mu. Wai abin da suka faɗi kenan, wai ce wanda annabi yayi ya ga Allah ya buɗa mai, ya ci Rum, ya ci Faris, ya ci Kaisara, ya ci ina, ya ci ina, wai duk rudi na. In ba rudi na ba ga a cikin gida an kasa ita aka cewa an ci wani wuri. Eh, to a dai ci nan a ƙare da wanka ya mu gani. Munafukai na kawai haka, kuma ga su cikin mayaka ake, ka sa akwai haɗari. Wa in qalat da'ifatun minhum ya ahla yazriba, wato haka nan ka ambata, iz qalat da'ifatun minhum, sanda wasu jama'a daga cikin su suka ce, ayil munafiqina, daga cikin munafikai suka ce, ya ahla yazriba, ya ku mutanen yazribu, wato yazribu sunan Makka na da na jahiliya, sunan a cikin jahiliya Yazriba, amma sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maishe ta Madinatul Rasulu, ko Daibatu ko Dabatu. Daga sanda manzo Allah ya mutu ga suna, duk mutumin da ya ce masa riba in ba karanta ga Alqur'ani ba, abin da annabi ya ce to shi istighfari, ya ce astaghfirullah, shi ce astaghfirullah. Wannan sunan ce na jahiliya. Hiya ardul Madina, ce ƙasar Madina. Wato nan cewa Yazriba, wato walam tusraf, ba yi ba juya ta aka ce Yazribi ba, lil alamiyati, don alamanci, wa waznil fi'li da kuma awhili, ta tara wato biyu daga cikin tara ɗin, ta ɗauki wato alamanci da kuma waznil fi'li, don kaga Yazriba ya kama da ya falu, ka gani, saboda haka sannan ga alamanci an riga ita ɗaya da suna haka duk duniya shahararra ta shahara alamanci kenan. La muqama lakum, ya ku mutanen Madina, yau ku sani ba ba maganar zama gare ku, bi dhammil mimi, wato muqama kenan, wa fataha da fataha maqama, wato babu wani mazauni kenan gare ku, wa la iqamata, babu zama gare ku, wala makanata, yau ba ku da matsayi, ba ku san inda za ku na ba. Farji'u, saboda haka ku koma ila manazilikum, zuwa ga masaukai ku, gidajen ku, min al-madinati, na cikin Madina. Lokacin mutane sun kasance sun shiga, sun hita tare da annabi, wa kanu karaju, sun kasance sun hita ma annabi, tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, ila sal'in, zuwa ga dutsen Sal'u. Shi Sal'u jabalun, wani dutse ne da a can kharijar Madina, can wajen Madina. An hita wannan dutsen lilkitali don yaƙa a hazabu ɗin in ta kama a yaƙe su, amma Allah ya ɗauke yaƙin da mala'iku da iska. Wa ya sa'azinu, saboda tsananin tsoron munafukai sun kasance suna neman, wa ya sa'azinu fariqun, saboda neman wato tsananin tsoron munafukai, wato fariqun wani yanki min daga cikin munafukan, wa ya sa'azinu suna neman annabi, suna neman izinin sa firju ga komawa Madina, wai suna so su koma Madina. Lokacin da aka yi wannan ayi dibara, an fita Madina, an koma can wani gehe, a nan wani dutse an fita, ana ce ma wannan dutsen Salku. To ana wurin su sun damu ba su dawo cikin gidan da su ba, suna ce ya kulu suna cewa ya rasul, ya Muhammadu, mu kan dai inna buyutuna aura, wallahi gidajen mu sake suke ba gina, ghaira hasinatin, ba kewayayi na da katanga ba, ba su da gina. Don haka wato suna faɗin haka nan wai yukusha alaiha, ana jin tsoron kada wato dama akwai wasu waɗanda a kusa da Yesu, Bani Kureza suna nan kusa da su, kada su zo su shiga gidajensu su waɗa matansu, alhalin su waɗanda mutane sun walwale alƙawari da annabi sallama, su kuma da aka tare da su, tare da waɗanda suke don guda kaina. Allah shi ke yi.
Allah ta'ala sai Allah ya ce ya wa ma hiya bi auratin, waɗannan gidan dajin nasu ƙarya suka yi, ba sake suke ba, ba kwararri ba ne. In ma yuridu da su dai ba su gudun ko ba su nufin komai illa firaran, sai don gudu min alqital ga yaƙi. Su dai suna gudu, suna so su gudu ne don kasu ka a yaƙin ga da su. Allah ya ce ka sani ya Muhammadu, walau dukila alaihim
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Allah madaukakin sarki ya ce wato ƙarya suke, gidajen su ba sake suke ba, su dai so suka su gudu don kada su yaƙi. Allah ya ce ba wai haka, walau dukilat, da ma a ce mutanen gayyar da Allah ya wace, Allah ya sa da iska da mala'iku suka wace su, to da a ce a kaddarta da walau a ce dukilat, da a ce sun shigo, ma'ana walau dukilat alaihim, da an shigo a kansu nan cikin Madina, mai a kadariha, da an shigo a ayin Madina, da an shigo a cikin Madina alaihim a kansu, mai a kadariha daga sassanin Madina, nawahiya sassaninta, sun masu ilu, sannan aka tambaye su mutanen ga munafukan ga salamun dakhiluna, waɗanda da suka shigo suka neme su alfitinata, wato shirka, Allah ya kiyaye mu, suka neme su walwale walwale wa zama da annabi, da sun yadda la tauha, da sun zo ma wannan fitinar bil maddi, wato la tauha wal qasari la tauha aya duha, da sun ba da kai wa fa'aluha, sun aikata wannan shirka, Allah ya kiyaye mu. Wa ma talabbasu biha illa yasira, wa ma talabbasu, ba za su yi jinkiri biha nan ga Madina ba in an sun zo illa yasiran, sai kaɗan na. Wala karkanu ahadullah, ai sun kasance sun yi alƙawari da Allah min qablu, gabanin haka, sun ce su la yuwalluna albara, sun ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama kowa ka faɗa komi za kai, za mu baka goyon baya, ba za mu walwale ba, ba mu kama mu wasu faɗa mu barka ko barka mun bar shi, duk sun yi wannan. Amma ina, wa kana ahadullahi mas'ula, alhalin kuma alƙawalin Allah ya kasance mas'ulan, abin tambaya, an fa'i daga bari cikawa bihi gare shi. Saboda haka za a tambaye su, ka gaya musu sannan ka ce musu
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا وأراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ce ne da su ya Rasulullahi, kul ce ne da su lan yanfa'ukum firaru, ina za ku dawo, gudu ba zai amfane ku ba, in farantum min al-maut, in kun mutu, in kun mutu gudu ne don mutuwa, don kakku mutu ba zai amfani ba, ai lokacin mutuwa ya mutuwa za a yi, ai lokacin koko don yaƙi, ya za ka yi maki ya zo gidanka ko ba ka zo dole kai yaƙi. Ku dawo. Wai za ya ce wa izan, wato sannan Allah ya ce ai in farantu, in suka gudu ga ganin su, wa in farantu, in kun ga gudu, la tumatta'una, ai ko kun gudu gudun banzana, ba za a ji da ku daɗi ba duniya a cikin duniya ba da firarikum, bayan gudun ku, illa qalilan, sai kaɗan, baqiyata ajalikum, dan sauran ajalinku. Saboda kai na za ku da ko mutum ya mutu bai ƙetare ajali ne, ko ya zauna Wato bai ce ajali ne. Saboda haka da gudun da zama duk dai ku zauna ma ku yi saboda Allah, saboda Annabi, kamar ku kulla alƙawari da su ya yi muku. Allah shi kiyaye mu ga munahuci. Qul man dhal ladhi yasibukum min al-maut. Qul ce ne da su har yau, man dhal ladhi yasibukum, wane ne ka kare ku, yujirukum ka kare ku, min Allah ga Allah, in arada bikum su'an, in Allah ya nuhi su'an halaka bikum da ku, halaka halaka wa hazimatan da kare yaki, yaya za ku yi, wa ka kare ku in Allah ya kaddace ku haka? Aw yusibukum bisu koko a'a, ka gaya musu wane ne ka samu ku da wani mummuna abu in arada Allah bikum rahma, in Allah ya nuhir wato alhairi da ku, wane ne? Babu shi. Wala yajidu lahu, ba su samun wato waliyan wani majibinci wato lahu gare su min dunillahi, wani Allah ai gairi wani sa yan ba wanda ka amfane su, wala nasiran bale mai taimako mai kariya ya dafar da tun kudewa allura cuta an gaba da su in ba Allah ba. Ba su da kowa, ba su da gata banda Allah. Don haka da gudu da tsayawa tun dai babu wanda ka kare su banda Allah. Dibara su ba ta kare su, kuma wato hikima su ba ta kare su. Allah kawai ka kare su, kamar yadda ya kare annabi sauran sahabbai. Kuma haka aka yi, Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam sa'a, aka kori a gayya a hazabu gaba ɗaya su wajen mutum 12,000 gaba ɗaya. Allah ya turo musu iska wanda ba taɓa ganin iri ne ba. Abu Sufyanu ya ce ran da Allah ya tasai bai taɓa ganin maki da yaƙi iri wa ganin Muhammadu ya yi ba. Ya ce wani irin sihiri annan? Ya ce kai, kowa shi kama abin hawa ta yi tsayi da yi, ni kan ba ni tsayi nan, ni kan ba ni tsayi, ko tsaya ya tsaya. Sai ya kama taguwa ta yana kwance ya ruɗe saboda iska, shi na ganin iska na ɗaukar dabbobi suna jiwa. In an aza tukunya ƙaton ya irin mayan tuka na ƙarhe, an cika su da naman raƙumi, ana dahuwa, sai da iska ɗaya shi ɗauka ɗan shi saboda su sai su tufe. Saboda haka hankali ya tashi, suka yi ta gudu, suka yi ta gudu. Shi saboda tsananin tsoro, wanda bai yi gayya da kai ne, saboda tsananin tsoro ma taguwa ta yi kawa tana ɗaure da igiya, kawa guda an ɗaure ta da igiya, ai mata da bai biyan ƙasa. Saboda tsananin tsoro kama taguwa ɗaya ta ce ta haka ya hauta da kawa, ta tashi da kawa uku ta taka, sannan ya kula, sannan daga sama ya miko saboda tsananin tsoro ya bayyana saboda tsoro. Allah ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا ياتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك، رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت، فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير. أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina, ai Allah ya san al-mu'awwiqina masu dakatar da wato mutane, ma'ana masu kasalantar da mutane, waɗanda kasalantar da mutane suna ga kiransu, suna gaya musu ai kaza kaza, ai dama mun gaya muku wannan rigima ɗaya ta, ga tsoro ya kai tsoro, ga kaza kaza. To irin waɗannan Allah ya ce Allah ya san su.
Almusabbidina, masu kasalantar da mutane, masu kare musu gwiwa, minkum, daga cikin ku, wal qa'ilin, kuma Allah ya san masu cewa li ikhwanihim, ga ƴan uwansu, halumma, ku zo, ta'alu, ku zo, ilaina, zuwa gare mu, wala ya tuna albasa, sannan ba su zo yaƙin nan, wato alqitala yaki, illa qalilan, sai kaɗan na kaɗan nan wai riya'a ko shi don riya, wasu atan da sum'a, ba don Allah za su je ba. Sannan ashihatan alaikum, sannan waɗannan mutane masu tsananin ƙwauro na gare ku, wato ashihatan alaikum, masu ƙwauro na alaikum gare ku, bil mu'amalati, ta taimakon su jan, wato ashihatan nan jam'u shahihin, taron shahihi ne, wa huwa shi wannan halun hali ne, ai alhalin masu ƙauro ne akan ku, wato don haka hali ne min lamiri a tuna ɗin can la ya tuna albasa, to hali na ga wannan ya tuna ɗin nan. Wa idza jaa al-khawf, Allah ya ce idan tsoro ya zo, ra'aitahum, wato kana ganin su ya Rasulullahi, yanzuruna ilayka, suna hararo zuwa gare ka, kallon ka ɗaya suka suna kallon ka, to kaka za a yi, kaka za a yi, kaka za a yi. Sanda ɗaya daga cikin miyagun mayaƙan, akwai wani mutum da ka ce ma Amrun Abdulwuddi, shina cikin su, sanda kowa na can an yi gina ana kurin ba mai iya hitowa, sai shi shina da wani irin doki, sai ya sheka da dokin nesa, sai ya ɗauko ce yaya aka jewa an zo yaƙi ba haɗu ba, ai an haɗu yaƙi bai yaƙi ba, saboda haka sai ya je da nesa, sai ya ɗauko, sai ya sheko da doki ne, sheko sheko, sai da ya kawo ga ganuwan ne, sai ya ɗaga, wato ya ɗaga ragamar doki ne ya ja, sai dokin ne ya ɗaga wani, sai ƙetare, sai ƙetare, kahirai suka yi kuwa, sai ta sama manzon Allah da ya ce da ya tsaya da nesa, sai da ya ta sama, sai ya tsaya da nesa, ya aji dokinsa, sai ya taka, ya taka, ya taka, shi na takama, sai ya zo gaban manzon Allah. Munafukan na kallo, sai ya ce mu manzon Allah sallallahu alaihi, kai na kace ko ne mumini guda wato shina iya faɗa da kahiri biyu, to gani ni dai. Sannan kai kace duk musulmin da aka kashe aljanna, to gani na taho, ina son ka kawo mini mai hito na hito mu kara da shi yanzu in kai ma shi aljanna. Sai munafukan nan suka ɗora dubin juna, to to to, Amru Abdul Wuddi dama shi da ɗaya wuri yaƙi mutum 1000 suka yaƙi ne, suna kallon kaka za a yi, ba san Allah ya gama aiki ba, Allah ya gama aiki, suna kallo, yanzuruna ilaika ya Rasulullahi, taduru ayyuhum, idanunsu na kewaya, kallazi, kamar irin dibin wannan dibin nan, au kadauranin lazi, kamar kewayen wannan yugusha alaihi, da aka so masuwa gare shi, min al-maut, saboda cin alamomin mutuwa. Ran da su haka ya shigo, sai kowane su kallon juna ne suka to ba gata ba, ba gata ba, kaka za a yi. Su ba magana yaƙi suka yi ba, magana kaka za a yi na su yi. Kamar wanda bai da layiya, komi aka samu ansa rai dai na kai na kawawa, shi ɗaya da sauran tsakanin abinda ɗaya suka jira su ji ɗaya yi har su jira. Amma ina aballahu illa ayyutimma nurahu, illa ayyutimma nurahu, ai sakaratihi, wato alamomin mutuwa shine kakarinsa. Wa iza zahaba al-khawf, idan tsoron ne ya tafi kuma, wa hizatul garaibu, aka yi haujin, aka tara ganimomi, salakukum, kuma sai su kama suka ku, za su soke ku, aduku, sai su dinga su wato suka ku, aunar buku, sokoko su buge ku, bi alsinatin, da hannunta, hidari masu kai, sai ka ji suna soke soke. Wani ma sai ce rabon gani ban ga ba a yi shi na adalci ba, alhalin munafiki na ko an ce wani yaƙi kawai bai yi daɗa yawan taron ɗaya cikin shi na kallo hanyar da zai bi shi gudu in yaƙi ya ɓaci. To amma duk da haka ya an ka zara aka samu ganima, sai shi to shi tsaye, yan an ba waɗanda suka yi fama da yawa ganima, aka yi musu tuba, Aka ƙara musu wani abu saboda ƙoƙarin su, sai ce ba wannan rabo ba a nuhin adalci da shi. Wai annabi bai nuhin adalci, duk da ya ɗauki rabo mai yawa ya ba wanda ya yi wahalar yaƙi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji sun ce ai ba ya adalci ba. Munafukai kenan, munafukai kenan, Allah ya kiyaye mu da su. Hashi hatan alal kai, sannan ga su tsananin kwaɗai ga ganima. Hashi hatan alal kai, masu tsananin kwaɗai ga ganima. Ai ayal ganimati, wato shine ganima, ya dalubuna suna neman ganima, babu abin da suka so kawai a je samu ganima a je a raba da su. Ulaika, Allah ya ce to waɗancan ranka masu gazi ba lan yuminu haqiqatan, ba su yi imani ba ga haƙiƙa. Wa abada Allahu amalahum, Allah madaukakin sarki ya bata aikin su. Wa kana zalika al-ibadu, wancan ranka batin ya kasance yasiran mai sauƙi alallahi ga Allah, bai rayanci da nan Allah. Allah ganin da masa duk aikin su don duk aikin su riya ne da su ba, saboda haka Allah baya su. Allah shine mu mahi wadatar wato mawadata. Don haka duk mutumin da ya aiki ba don Allah ba, Allah baya buƙata. Saboda haka su sun ta yi aikin ba don Allah ba, Allah baya buƙata. Ya hasibuna al-ahzaba.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يات الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Allah madaukakin sarki ce ya sabuna al-ahzaba, masu bakin tsoro suna mazaton al-ahzaba, waɗannan gayyar min al-kufar na kafirai, suna zaton lan yazabu, ba su tahi ba, ba su koma ba, wato ila makkata zuwa ga Makka, lakan fihim don tsoron su minun gare su. Wa iyata al-ahzabu, in a kaddarta cewa a ce su waɗannan gayyar da suka wace, da Allah ya wace, a ce sun dawo karatan uku na ɗauki na biyu, da a ce sun sake dawowa, sun yi ɗauki sun dawo, to da ba za su iske shi ba, da ba za su iske su ba, su kan da ba za a iske su ba. Yawaddu da suna gurin, ya tamannaura suna gurin, lawan nahun da dai su ba duna fil arabi, wato sun kasance sun koma can cikin ƙauyawa, can cikin ƙauye, ai ka nuna sun kasance filbadi can cikin ƙauye, sun sheka sun koma can wani gari can cikin ƙauye. Ya tsaluna suna tambaya an bai kun daga labarin ku, kaka an kai duk wanda sun haka ya biyo, wato kai ta Madina kake, kakami ake ciki. Da Allah ya sa sun dawo da haka za ta faru, amma ina ga ya ta riga ta Allah ya wace ta. Allah ya turo mala'iku, mala'iku da suka yi kwana 40 suna hake da gayyar, ba su bayyana mana ba. Ai gayyar ma sun yi arziki, ai da an haɗa yaƙi da sun sha mamaki, ai da an haɗa yaƙi da mutum 12,000 ɗin nan ko guda bai komawa, wallahi ko guda bai komawa, ko guda. Bayan an wace zai zo nan gaba kaɗan, ƙila ɗabi ko uku zai zo gaba, bayan an wace ma abin da ya faru. Sai suna tambaya a ran ba'ikun daga labarinku, ai aka suna tambaya a kabarikun labarin kuma alkufar ta kafirai ya me faru, kaka mi gudana, suna tambaya. Allah ya ce walau kanu fikum, to ai ma gwamma inda sun dawo gwamma ma su hita su yi kauyen, don law kanu fikum da a kaddarta sun kasance cikin ku, wato hadil karta wannan dawowa in sun dawo din, to wannan ɗauki in sun dawo su kafirai su azabu din, to ma katalu da ba su yi fada ba, ba su yi yaƙi ba illa qalilan sai kaɗan da riya'an don riya wa kawhan da kuma tsoro, don in ba su yi ba, ba za a zo a taɓa su da kawhan da kuma tsoro mina ta yi daga aibantawa, don da sun ƙi sun ja maka su abin ɓaci. A ce dama a ko can alƙawarin da suka ce sun ɗauka sun riƙe tare da manzo Allah ƙarya suka yi, so su suna hita su yi, amma Hitan dole. Laqad kana lakum.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ya Allah ya ce iswatun ko uzwatun, uzwatun koyi, hasanatun kyautawa, laqad kana haqiqa ya zama lakum gare ku ya ku mu'minai, fi rasulillahi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda wannan aya ta sauka, wajibi na ga kowane musulmi, wato kowane mumini, shi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a cikin zantuttuka irin na manzon Allah, da a cikin ayyuka irin na manzon Allah, wala hawali da halaye irin na manzon Allah. Ya zan wajibi gare mu tun da aka saukar da wannan aya. Saboda haka ga munan ga su, ina masu cewa suna koyi da manzon Allah, to gashi fa ku ji aikinsa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, iqtida'un bihi, koyi da manzon Allah, fil qitali, nan ga yaki, wasabati, da dauriya a tabbata wurin yaki ka a gudu, fi muwadinihi, wurin da yaki, liman, wato liman ɗin nan badalun badalina min lakum din can, wato liman kana, ga wanda ya zamo yardullah, yana jin tsoron Allah. Duk mai jin tsoron Allah to koyi da manzon Allah ya tabbatar mai, wal yawmal akhira, kuma da ranar ƙarshe. Sannan wa zakara Allah kasira, sannan ya ambaci Allah yawa, Allah zikiri kasira da yawa, ba da ƴan warta ba. Zikirin Allah da yawa bai yiwa da farta, wallahi bai yiwa. Zikirin Allah da farce ina guda nawa za ka yi? Nawa za ka yi da Allah haka? Ya za ka yi kai zikirin Allah da farce? A'a, na su Safiya kai da su Abu Huraira. Abu Huraira yana da jikka, jikka a gare, abinda a cikin ta dan gutsu 1000, bai kwana sai ya jaye su ga zikirin Allah kullum. Safiya ma ita tana tata, ita ma hatta taba tana ta zauna tana ta tarbawa da gutsun nan. Sannan babu irin tarbawa, mutane da ba su san addini ba su ce wai tarbawa bid'a ce. Ina ta zan bid'a jama'a, don Allah, ina ta zan bid'a? Ai ba bid'a bace tarbawa, duk da an samu sahabbai masu yin tarbawa. Iyaka tarbawa bambanci a gare ta, ko yanzu da tarbawa na da bambanci, wata ba irin wata ta ba, wani wata ta hannu ta matsawa akai ana kida, wata ko ta duki ta ja akai, wata ta roba ta riga ta ja akai. To haka nan ko lokacin nan akwai tarbawa, ko lokacin nan akwai tarbawa. Wa kam min sahabiyin yusabbihu bin nawa kamisli Abi Hurairah wa Safiyatin. Wa kam da yawa min sahabiyin aka samu daga sahabban manzon Allah, aka samu wani daga cikin sahabbai, wato shina tasbihi bin nuwa da guntsun dabino, kamar Abi Hurairah, kamar Abu Hurairah shina da tarbawa mai da 1000, guntsun dabino da ida ya kida guda 1000 cikin jikka ta shika ajabi ne. Duk sanda zai to zai kwantawa, in ya zauna sai ya bayyana jikka shi buɗe sai ya jaye. In ya jaye su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, idan ya ƙare ya sai ya 1000, sannan sai ya mai su a cikin jikka ta shi ɗauri. In shi na da ƙari, in ya kai 1000 ya sai ya 1000, shi koma 2000, shi koma har shi gaji, sannan shi ɗauri. Wa zakara Allah kasira.
Zikirin Allah da yawa ba a yi daidai farce har ya kaɗan. Wa Safiyatun, haka nan Safiya matan manzon Allah, ita ma ta kasance tana da tarbaha, tana tarbaha da ɗan gundun dabino. Manzon Allah ya biyo zai na masallaci, tana zaune sai ya barta tana zaune tana tarbaha, ya tashe ta har yayi ta tarbaha, ya je har yayi sallah, yayi abin da suka yi, ya dawo iske ta, ya ce wai Safiya, tun da ni ita kina nan kina waga, ta ce ina yi. Ya ce a'a, ya ce ni ko zan faɗa miki wata kalma, wato in kin faɗe ta tun san da ki fara aikin ga har yanzu, to kalmar da in kin faɗe ta guda, to lawazar na haza da yawanta da za a baki, yawanta ya fi wannan. Ashe kaga shi kuma na an samu wani ƙari, ba ya ce tabbatar ba, ya ƙara zaburar da ita ne, zai bata wani abu kenan wanda za a ƙara zaburar da ita. Ya ce ki sai subhanallahi mil al-mizani, subhanallahi bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midad kalimati, sallallahu alaihi wasallam. Sai ce in kice haka duk ya aunanci abin da kice, ladar da za a baki ta yi yawan abin da ki samu ga wanga. Ba ya ce a bari ba jama'a. Ashe da Allah tarbawa ba sunna ta ba. Ba jama'a, ba yin tebur da tebur. Da ana tebur da tebur da duk abubuwan da aka cewa ba na ƙwarai na ba, su an na ƙwarai, waɗanda wasu kan kira na ƙwarai da su ba na ƙwarai ba. Wallahi duk abin da kuka ga, wato malaman nan namu da kuka gani, tsohon malaman nan da aka gani suna tafiya, duk abin da aka gani suna yi a bisa wasu shi an na gaskiya, shi an na gaskiya. Kwas saba mai ya kauce, kwas kauce in bai ba wuta wuta. Saboda haka kowa ka son shi samu yarda Allah, shi yawaita zikirin Allah. Kowa ka son yarda Allah, shi yawaita zikirin Allah. A zikiru miftahul libabil halara, wato shi zikiri mabudi na ga ƙofar fada Allah. Allah ya ce ma wasi'ani sama'i wala arli walakin wasi'ani qalbu abdiyal mu'min. Sama ta kasa ɗauka ta, masu cewa Allah na sama nan, Allah ya karanta su gaji sun kudusi. Wala arli, bale ƙasa ta kasa ɗauka ta, amma wasi'ani qalbu abdiyal mu'min, zuciya ba na mu'mini ta ɗauke ni, zuciya ba na mu'mini ta ɗauke ni. Ali ibn Abi Talib, kadibi diwaninsa in kana da ko ka zo in baka, ya ce ra'aitu rabbi bi aini qalbi wa qultu la shakka anta anta. Yace na ga ubangiji na ga idanun zuciyata, nace na tabbata Allah kai Allah. Bi aini qalbi ba wa gaba ta yi kadan, bi aini qalbi da idanun zuciyata, wa qultu la shakka anta anta. Ashe mazaje suna tsera, to duk in kana son ka tsere, to tsere mutane da zikirin Allah. Yanzu ka sha mamaki, don babu abin da Allah ya ce in ka yi shi ma in ban da zikiri. Man zakarani fi qalbihi, man zakarani, wanda ya ambace ni, in ji Allah ya ce a cikin hadisin kursi, manzo Allah ya ce, Allah ya ce a cikin hadisul kursi, man zakarani fi nafsihi, wanda ya ambace ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, dan ambace shi cikin raina. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni ya mi zikiri a cikin jama'a. Idan aka zikiri cikin jama'a, ai sai an tara wazifa ko da'irar zikiri, ai sai an tara ƴan wazifa, sai su ka taruwa su yi zikiri. Man zakarani fi jama'i fi mala'in, wanda ya ambace ni ya mini zikiri a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairun min mala'i, za a ambace shi mai zikiri ni ko a cikin jama'a wanda ta hita shi. Kaka ce ai lada zai ba su, ba haka Allah ya ce ba, kuma ba haka annabi ya ce ba, kuma shi ashari'u shi ga wanda Allah ya ce. In ambace shi Allah ya ce fi mala'in khairun min mala'i. Wa ma atani yamshi ataituhu harwalatan, wanda ya zo min shi na tafiya, ni ko in taho mai ina mai gaugawa, in ji Allah. Ina aka samu nan ba zikiri ba?
To don haka shi yasa duk abin da Allah zai faɗi mai muhimmanci sai Allah ya sa zikirin Allah. Wa zakara Allah kasira. Ashe so manzo Allah in ana so a koyi da shi sai an wa Allah zikiri mai yawa. Wanda duk ya ce yana son Allah, manzo Allah zai bi shi, sunnan annabi zai bi, to shi so su ne. Dole sai ya zauna cikin mudaira in kina so zan ahli sunna da ƙwarai. Duk wanda ahli sunna sai ya bi zai mai mi sai ya zan yazkurullah kasiran, kamar da Allah ce izkurullah zikiran kasiran, kowa Allah zikiri zikiri mai yawa. Duk wanda bai shiga da'irar nan ba zai yi shi mai shi zikiri mai yawa. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani arifin Allah ya ce waƙa saka ya rasulullah, waƙa saka bil huda fi kulli amri wa laysa tasha'u illa ma yasha'u. Allah ya keɓance ka ya rasulullah da shirya kadi, ashe duk shirya ta na hannun manzon Allah. Amma kuma wala tasha'u, baka zan kana so ba, illa ma yasha'u, sai abin da Allah ka so. Duk abin da Allah ka so shi manzon Allah ka so, duk abin da manzon Allah ka so shi Allah ka so. Saboda haka kuma ba a son Allah sai ta hanyar manzon Allah. Allah ka ƙara mana son manzon Allah, ka ƙara mana son manzon Allah. Wa zakara Allah kasira, ya ambaci Allah, yau ma Allah zikiri zikiri mai yawa, bikilafi wato ga sabanin mallansa kazalika, ba ni faɗi ba, bikilafi mallansa kazalika, ga sabanin wanda bai zama kama haka ba. Duk wanda albaiwa Allah zikiri mai yawa to bai zama cikin masu koyi da manzon Allah, in ji malam. Wannan mara al-mu'min al-ahzab kajata, wannan mara al-mu'min al-ahzaba, sanda mu'minai wato suka ga al-ahzaba, waɗannan gayyar min al-kufar na kafirai, suka kaji abin suka kalu, suka ce haza ma wa'ada Allah wa rasuluhu, dama wannan abin da Allah da manzo ne suka yi, dama haka Allah da manzo ne suka yi mana alƙawari min al-ibtila'i na wannan jarabar, wan nasari kuma da za a jarabe mu da su, sannan wan nasari za a yi mana alƙawarin za mu samu nasara kansu. Kuma haka Allah ya yi. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, to gashi Allah ya yi gaskiya wa rasuluhu da manzonsa fil wa'di ga alƙawarin. Wa ma zaduhum, wannan wato gayyar da suka gani bai daɗa musu komi ba, zalika wancan ka zo gayyar nan da suka gani bai daɗa musu komi ba illa imanan, sai ƙara imani, shine tasdiqan gaskantawa bi wa'dillahi da alƙawarin Allah, wa tasliman da jayuwa li amrihi ga wurin Allah. Min almu'minina.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. صدق الله العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce minal mu'minina rijalun rijalun, wasu irin mazaje, wasu irin gwaraje. Wato minal mu'minina akwai su daga cikin mu'minai kamar irin su Ali ibn Abi Talib, Allah shi kara mai yadda, wanda wato Allah ya sa ya har manzon Allah ya ji kunya.
Domin kafiri na wanda an ce kafiri na, inda an kai kalliya kowa ya kasa ya ƙetar kalliyar ne to kuma ya taho gaban manzon Allah, ya mika hannu ne ga goshin manzon Allah, ya nune shi, ya doki goshi ne, ya ce kai kacce duk mutum guda cikin muminanka suna rinjaya kahiri biyu, sannan kai kacce duk wanda aka kashe cikin muminanka aljanna yayi. To gani na zo ina son ka kawo min cikin jama'arka wanda yanzu zan kai shi aljanna, wato kashe shi zai yi. Kowa ya shiru, kowa na kallo. Yanzu Allah ya dibi kowa, kowa ya shiru, ba wanda ya daga hannu waƙa ko ba wanda ya taso, sai Aliyu na bi dalibi. Ga 'yan shekara 50, 'yan shekara 60, 'yan shekara 70, sai ɗan shekara 17, ko da ya taso na shekara 17 wannan lokacin. Sai ya miƙe tsaye ya ce ya Rasulallahi, gani ina iya mubaraza. Ya ce Aliyu sai ka zauna, wanga Amru na fa bin Abdulwuddi ya fi ƙarfinka. Sai Aliyu ya je ya zauna, sai ya sake dawowa kuma ga gaban manzo Allah kuma ya nuna ya sake. Sai Aliyu na bi ɗalibin taso, sai ya sake na uku, manzo Allah ce mai ka zauna Aliyu, ya sake na uku ya taso, kuma kowa bai taso ba, ga suna suna kallo. Sai Aliyu na bi ɗalibin ya sake tasowa ya ce ya Rasulallahi, ni ina mubaraza da wannan, ina mubaraza da shi ya Rasulullahi. Ya ce Aliyu haza Amrun Abdul Wuddi. Ya ce ya Rasulullahi, ko shi a Amru, ko shi a Abdul Wuddi, wato ko shi a baba ne, ko shi a Amru Abdul Wuddi zai mubaraza shi ya Rasulullahi. Sai Amrun Abdul Wuddi sai harari Aliyu, sai ya juya ya koma tsaye tsaye, ya kama hanya zuwa gurin doki ne. Shi ko Aliyu na bi ɗalibi ya miƙe, manzo Allah ya ɗauko rawaninsa ya naɗa masa, ya ɗauko takobi ne zulkifari ya miƙa masa. Duk ga waɗanda mazaje zaune. To Allah ashe babu minal mu'minina rijalun, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu la alai. Abinda suka wa Allah alƙawari sun cika, sun gaskata. Su sahabban annabi sun ba da rayuwarsu ga annabi, suna so a ɗauki rayuwarsu akan annabi, suna so su ba da dukiyarsu akan annabi, suna so su bayi da ƴaƴansu da matansu da kominsu da nasu don annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Aliyu na Abi Talib shi daga cikin waɗanda an sa da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskanta abin da suka yi alƙawari da Allah min sabati na tabbata ma annabi tare da annabi sallallahu alaihi wasallama sanda azabu suka zo. Wa minhum man qala nahabu, daga cikin su akwai wanda wato ya biya bukatarsa, mata ya mutu, au kutula koko aka kashe shi fi sabilillah a cikin ɗaukar kalmar Allah. Wa minhum akwai daga cikin su man yantaziru zalika, wanda shi mutuwa ɗaya shi ga bida, son ɗaya shi a ce dai ga yaƙi don shi sai shi mutu, shi shahada. Wa ma baddalu tabdila, Allah ya ce wa ma baddalu ba canza ba, tabdilan canzawa, su walwale alƙawarin suka ɗauka da Allah da manzon Allah fil ahadi, a cikin wannan alƙawarin wa husu bi khilafil munafiqina, suna ga sabanin wato munafikai, amma su munafikai sukan sun canza, sun canza. Allah ya yi wannan liyajzi Allahu sadiqina, don Allah madaukakin sarki shi saka ma sadiqina masu gaskiya bisidqihim da gaskiyar su, Allah ka sa mu cikin su. Wa yu'adhibul munafiqina, sannan shi wato shi wa munafikai azaba in sha'a in ya ga dama, bi an yamitahum ala nifaqihim, in ya ga dama shi musu azaba, shine yi musu azaba shi kashe suna munafikai. Amma in sun tuba sun gyara kamar irin su Nu'aibu da sauransu, kaga duk irin waɗannan su sun mutu sahabbai, sun halarci yaƙuƙuka kuma aljanna sun kai, saboda mi? Saboda sun tuba. Amma waɗanda suka tafi haka nan irin su Abdullahi dan Ubay dan Sululu, Da sauran irin su irin su. To su irin waɗannan wuta sun kai, Allah ya kiyaye mu. Aw ya tuba alaihi, ko su tuba, shi tuba musu, shi karɓi tubar su idan sun tuba. Inna Allah, haqiqa Allah, kana gafuran, ya zamo mai gafara, liman taba, ga wanda ya tuba, rahiman, mai jin kai, bihi, da wanda ya tuba. Allah ka ji kanmu. Wa radallahu allazina kafaru, ina munafukai, ku yi haƙuri. Wa radallahu allazina kafaru, Allah madaukakin sarki ya kwamda kafiran nan, ayyul Ahzab, waɗannan gayyar, biga zihin, da hushin su, sun tahi da bakin ciki da hushi. Don mi? Don lan yanalu khaira, ba su samu abin da suka nuhi ba, muradahum, ba su samu nuhin su ba, min da nafsin saboda rinjaya bil mu'mina, ga mu'minai, a'a, an rinjaye su. Sannan bayan haka sun tahi cikin bakin ciki, ko sun mutu ba a ko kashe su ba. Musulmai kowa bai bata hannu ne ba, in banda Aliyu na Abi Talibi, shi ɗaya kashe mutum guda. Shi wanga da ya zo yawa annabi tsaye tsaye, shi Amrul Abdul Wuddi, shi ɗaya aka yaƙi shi nan, shi ɗaya da ya to ya ja ya so shi kunya ta annabi, Allah ya kunyata shi, ya tura mai Aliyu na Abi Talibi. Aliyu ya je wurinsa, ya ce mai, wane na wanga? Ya ce, ni na Aliyu na Abi Talibi, jikan Abdul Muttalib, jikan wani, jikan wani ca. Ya ce, Aliyu kai na? Ya ce, a sha harka ko bata yi ba, ai Aliyu ma ne wani da kai, ni da abokin ubanka, ai ina jin kunya in faɗa da kai, kai yanzu in kai ka lahira, in ta lahira in iska ubanka shi kama ni da zargi na kashe mai ɗa. Sai ya ce, ni ko da ka gane ni nan, ni ko kashe ka zan yi, sai in ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai hushi ya ce ni, sai ɗaya hau doki, ya ɗauki takobi shi sare Aliyu na bin Ali, shi mai rigaye, shi na ɗauki takobi ya fas shi zara, sai Aliyu na bin ɗaya tara mai takobi, shi na tara mai takobi, sai takobinsa ya sama, sai Aliyu na bin Ali ya sare shi, ya raba mai kai biyu, rabi ne ya faɗi na, rabi ne ya faɗi na. Aliyu na Abi Talib ya yi kabbara, ya ce Allahu akbar, tsakanin da inda manzon Allah shike mil 3, amma manzon Allah ɗaya ji kabbararsa, shi na jin kabbararsa, shi ma manzon Allah ya ce Allahu akbar, wallahi qatalahu, wallahi qatalahu, wallahi qatalahu, wala fatan illa aliyun, wala sayfan illa dhul kifali, aw kama qala fi ma ma'ana fi zalika. Yace wallahi ya kashe shi, wallahi ya kashe shi, wallahi ya kashe shi. Kai yau babu saurayi irin Aliyu, babu takobi in banda Zulkifali, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ɗaya aka kashe, shi da ya shi shigi, kuma shi ɗin nan da Aliyu ya kashe, an tabbatar da duk inda ya je yaƙi mutum 1000 aka keɓance mai, mutum 1000 shiga yaƙi da su, saboda tsananin ƙarfi ne da dabarar yaƙi ne da sabawa da tsuwa cikin abin, don shekara ta 60 da wani abu. Shi ko Aliyu na Abi Talib shekara ta 17. Allah shi ke yi. Wa radallahu allazina kafaru bigazin lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala. Kuma Allah ya isa mu mu'minai alqitala yaki, in ban da wanga fada na mubaraza, kowa bai sari kowa ba, kowa bai sari kowa ba. Allah ya isa mu mu'minai fada birrihi da iska, wal mala'ikatu da mala'iku. Allah ya turo iska, ya turo mala'iku. Mala'iku ma za mu ji da mun kai, na ɗauki za mu kai. Mala'iku ma lokacin nan suna nan wurin nan, mala'iku shi mutanen nan kahirai 12,000, mala'iku na nan su yi 12,000. Mala'iki guda duk duniya shi na halakata, haɗa su Jibrilu na wurin, duk suna wurin, ana hukum a fara yaƙi a gani. Umiru bi qat'ir ra'si ma qat'il yadi, da a fara a gani. To sai amma Allah ya isan mutane, ya turo iska ga mala'iku, aka wace azabu, suka wace, suka ce cikin bakin ciki, suka ce cikin fada da junansu. Wa kana Allah, Allah ya kasance ya zamo qawiyan, mai ƙarfi, ala ijadi, wato ga samar da ma yuridu, duk abin da suka nufi, azizan, buwaye ya mabuwayi, Ghaliban marinjayi ala amrihi, ga al'amarinsa. Allah marinjayi na ga al'amarinsa. Allah ya ba da rinjaya ga Annabi Muhammadu, ya wace ahzabu. Saboda haka an ce lokaci yayi, ai haka wani sai gobe wannan maganar da ce da yake nan ma za a tashi gobe. Wa anzalal lazina zaharuhum min ahli kitabi, na kisa ashuru hada ta cewa mala'iku na ashe za mu ji abin da Jibril zai ce manzon Allah gobe insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu. Yadda muka taru nan Allah shi tara mu Daru Salam haka nan. Allah ya kore mu da kowane irin bakin ciki, shi ba mu kowane irin alheri. Allah ya sa mu wa juna barka, Allah shi muna arzikin da muka wa juna barka. Wannan wata mai alfarma, duk alherin da aka samu ciki Allah ka ba mu shi, duk sharrin da aka jin tsoro ciki Allah ka tunkuɗe mu da shi. Allah muna roƙonka don karimcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda an ba su da lafiya cikin mu duka Allah ya ba su lafiya, masu lafiya mu kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya fitinu da musibu waɗanda a cikin wannan ƙasa tamu, Ubangiji Allah ka tunkuɗe mu da su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su. Shugabannin da ka jarabe mu da su, Ubangiji Allah ka shirye mu da su. Mutanen kirki Allah ka ƙara taimakon su, marasa kirki kuma Allah ka shirye su, ka kama hannuwansu, ka aza su ga abin da zai amfane su, shi amfani mu jama'a da suka mulki, don kadarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don girma Alqur'ani. Ya Allah muna roƙonka, waɗanda suka roƙe mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suke duka, Allah ka biya bukatunmu, ka biya nasu bukatunmu na alheri, Allah ka biya mana gaba ɗaya, na sharri Allah ka juya ka mai suwa alheri, ka biya mana don girma Alqur'ani mai tsarki. Muna roƙonka Allah, duk wanda ya taru nan ga Allah ka san bukatunmu ɗai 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 mu da gaba ɗayan mu. Allah muna roƙonka duk ka biya mana bukatunmu, bukatunmu na alheri duka Allah ka biya muna, na sharri Allah ka juya ka mai suwa alheri ka biya muna, don kadarin Alqur'ani, don girman wanda saukar da Alqur'ani, don girman wanda aka saukar mashi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah muna roƙonka Allah ka shirya mu da ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka shirya mu da ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi. Ubangiji Allah ka shirya mu da ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye su. Allah ka tsare mu da zamanin mu, ka tsare musu zamanin su, don girman Alqur'ani mai tsarki. Ya Allah muna roƙonka don albarkar bayanka waɗanda idan ka dube su shin kwanta, waɗanda suka kama mu daga wannan aiki na alheri da suka taimaka ko da da share wuri na, Allah ka taimake su, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka tsare su, Allah ka bi musu yadda suka zo, Allah ka daɗa musu kamar yadda suka zo, Allah ka ba su abin da suka zo don girman Alƙur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka don karimcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ka gyara halayenmu, ka gyara halayen ƴaƴanmu, ka gyara halayen shugabanninmu. Fitinnun gada cikin ƙasarmu Allah ka san mawarinsu, Ubangiji Allah ka tona asirin mawarinsu, waɗanda a sanadin waɗannan fitinu duka Allah ka kunyata su, Allah ka kunyata su, Allah ka kunyata su, Allah ka kunyata su. Allah ba mu in musu. Allah wannan al'amari ya buwaye kowa, kowa ya kasa Allah sai kai, kowa ya kasa Allah sai kai. Allah babu mai iya wannan rigima, ba mai imata sai kai Allah. Allah ka tunkuɗe mu da ita, Allah ka tunkuɗe mu da ita. Mun tabbatar da shugabanni sun kasa Allah, mun tabbatar da shugabanni sun kasa Allah, mun tabbatar da shugabanni sun kasa Allah, mun tabbata Allah kai ɗaya ka iya tunkuɗe wannan fitina. Allah ka tunkuɗe mu da ita don girma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don girma Alqur'ani mai tsarki, don girman bayan ka waɗanda da ka dube su shugabanci kwata. Allah ka ba mu kwanciyar hankali zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali zama lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali zama lafiya. Muna roƙonka Allah madaukakin sarki, almajiranmu Allah ka musu albarka, ya'yan mu sauran ya'yan musulmi masu neman ilimi na addini da na zamani, Ubangiji Allah ka buɗa musu, Allah ka buɗa musu, Allah ka buɗa musu, Allah ka buɗa musu, don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don girman bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawamil Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Malam Allah ya saka maka da alkhairi.
Da kai da al'amuran naka Allah shi biya ku. Wagga basira da a gare ka da fasaha, Allah shi ƙara maka ita. Allah sa cikin ‘ya'yanka a samu wanda sun ka hika Rahman sallallahu alaihi wasallam. Allah, duk abin da aka samu na alhairi cikin wannan wata, da ɗiyautawa da rahama da gafartawa, Allah ka sa muna cikin wanda za su samu. Duk abubuwan da malayin roƙa muna, Allah ka karɓe su. Allah ka sa mun dace. Allah ka sa mun yi asa'a. Allah ka ji kan marigayenmu. Allah ka yi musu rahama. Mu kuma Allah ka mamu jinkiri mai albarka. Da ƙarshe Allah ka sa mu cika da imani. Rabbana taqabbal minna bi haqqi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.